Mutane sun cika da mamaki bayan wata lakca da Professor Mansur Isa Yelwa ya gabatar, a inda ya bada misali da mulkin Jonathan. Bisa yadda al'amura suka taɓarɓare a wannan ƙasa, kama daga shugabanci har siyasa. A inda mutane ba su taɓa tsammanin za su samu kansu a irin wannan yanayi ba. Prof. Mansur Isa Yelwa ya ce yanzu dole mu ce gwara Jonathan. Domin kuwa idan ka ce ba gwara mulkin Jonathan ba, duk da shi ba musulmi ba ne. Wace hujja za ka ba wa mutane su gamsu da kai? A lokacin Jonathan dai al'amura suna da sauƙi matuƙa. Sai dai amma abin da ya karya mulkin Jonathan matsala ce mai girma, shine tashe-tashen bama-bamai. Su ne kaɗai al'amarin da mutane suka koka da shi lokacin mulkin Jonathan, sai kuma wasu 'yan bangarori na ƙabilanci da yake gabatarwa. Amma ko shakka babu, mawuyacin hali na tsananin rayuwa mutane ba su san shi ba a wancan lokaci. Amma dai kar mu cika ku da surutu, bari mu ku da wannan jawabi na Professor Mansur Isa Yelwa.
Duk kuɗin da ya kashe da duk taliyan da kuka ci, yana lissafinsa. Wallahi za ku amayar. Gashi yanzu kuna amayarwa. Sai ku gaya mun wane ne aka taɓa bashi taliyar da ta kwana 4 ana ci? To sai kun ko ai kun shekara 4 kuna biyan wannan taliyan wallahi. Kuma aka zo 2027 kuna jira za a sake karo muku, ku karɓa ku ci taliya. Za ku amayar, wallahi za ku amayar. Yanzu ba ta taliya ma kuke ba, ba ta taliya da mai kuke yi ba. Amma ai kun ci taliya ko ba ku ci ba? To wallahi da saura. Shi yasa ni har yanzu bana da ra'ayin nan da duk malaman da suka faɗa ina girmama su, amma ni ban yarda da ra'ayin cewa wai ku karɓa ku ci sai ku ki zaɓen su. Wallahi ni ban yarda ba, wannan kuɗin haramun ne. Ni ban yarda a karɓa ba, saboda in kuka karɓa kuma ba ku zaɓe shi ba, kun yaudare shi. Amma tun farko ku ce tun da muka ga ka fara ba mu kuɗi, to daga nan inda ka faɗi zaɓe kenan, shi kenan. Amma in ka ci, ni ba zan ce maka ka ci haram ba, ni dai ba zan taɓa ba da fatawan ya halatta ba. So da ni ba zan halatta shi wa kaina ba, ba kuma zan halatta shi wa wani ba. Ma in kun ci, Allah ya bai muku. Shine mutum ka je yana ce maka gara Jonathan. Lokacin da aka yi Jonathan ana tsammani kaman har abada ba za sake mummunan gwamnati irin na Jonathan ba. Amma mutane da yawa suna ce gara Jonathan. Kuma in ka karyata su, kai baka da hujja. In ka ce musu me hujja akan gara Jonathan, za su kama ka su ce kaza kaza. Kai kuma in ka ce ba gara ba, me za ka ce musu? Kuma da gaske garan ne. Ya ta malam, ka zo ka gyara mun, ba gara bane. To wannan yanayi da muke ciki, ina faɗa ne kawai don ku ji matashiya cewa halin da yanzu muke bukata, ba ma bukata a ƙara tunawa mutane ko a fama musu damuwarsu. Muna da bukatar a rinka rage wa mutane iskar da take cikinsu ne, don gaskiya an cika. Wallahi tip ɗin nan ya cika kuma rana ta dake shi, idan kuma ya bindiga. Haka muna da bukatar tasliya ne da sauki kawai. Mutane an ƙwalla faransu akan gwamnati, gwamnati kuma ba ta musu amfanin komi. Duk a cikin ku a nan wanda yanzu ya dogara da gwamnati akan abubuwan da ya zama wajibi gwamnati ta yi, ya gaya mu. Bari in tambaye ku abubuwan da ya zama wajibi gwamnati ta yi. Abu na farko shine kiwon lafiya. Wanda ya dogara da gwamnati yanzu, idan ya yi rashin lafiya ko iyalansa sun yi rashin lafiya, zai je gwamnati ta masa komi, ya ɗaga hannu. A Kano ne fa aka kai mace asibiti akan ba a sayo kati ba. Billahi lazi la ilaha illa aka feɗe cikinta da reza aka cire ɗan. Saboda ana jira a sayo kati, gwamnati ba ta bada kati kyauta. Ko akwai inda aka fara bayarwa kyauta kati? Likita sun ce sai an zo da kati kafin su duba ta. Ba a zo da katin ba, matar an ga za ta mutu, wata mata ta sa reza ta farka cikin ta cire ɗan a haka. Ita matar ta mutu amma jaririn shi ya yi rai.
A ƙofar asibiti, ba su da kuɗin kati, su kawai sun zo asibiti. Makarantar gwamnati, gwamnati tana da makaranta. Duk waɗanda 'ya'yansa suke makarantar gwamnati kuma gwamnati tana musu komi kyauta, su ɗaga hannu. Duk wanda ruwansa kullum na gwamnati yake sha, da shi yake wanka, da shi yake komi, ba ruwansa da ruwan kowa sai na gwamnati, ya ɗaga hannu. Ko dai ka tona rijiya, ko ku haƙa borehole, ko ku yi wane ne, ko a riƙa san muku ruwan famfo wata rana, kuna Allah kuna shi ma ana ba kuna saka Allah khairan an mana aiki. Shine fa rayuwar take. Sannan duk unguwan da ba ɗan banga ko mutum ɗaya, gwamnati ta tabbatar muku da tsaro, shi ma su ɗaga hannu. Ba ɗan banga, ba ɗan wane ne, ba ɗan ƙato da gora, ba ɗan kowa, ba ɗan kwamiti. Tsaron ku komi da komi gwamnati za ta yi muku, babu shi. Tsakani da Allah, mun kai lokacin da ya kamata mu koma inda ake samowa mu samu. In ka ce za ka jira a wurin gwamnati, wallahi ba za ka samu ba. Saboda ita ma bata gama yi wa kanta ba. Ita ma bata gama yi wa kanta ba.
Mutane dai suna ganin cewa al'amuran da yake samun 'yan Najeriya har zuwa yanzu haƙƙoƙin shugabannin baya ne ke bin su, musamman ma haƙƙin Umaru Musa Yar'adua. Babban dai abin da aka yi la'akari da shi da yake damun 'yan Najeriya shine daga ciki akwai rashin godiyan Allah, wanda rashin godiyan Allah ne ya kai mu matakin da muka samu kanmu a yau. Da dama mun ƙallafa rai lokacin mulkin Yar'adua kan cewa ba ma son Yar'adua, Buhari muke so ya mulke mu. A lokacin nan babu abin da muka rasa a mulkin Yar'adua, amma har waƙa muka dinga yi muna cewa da Umaru Musa gwamma kare, kuma ya karen ma ya ce sai masara. A lokacin Buhari yana da jam'iyya mai alamar masara. A wannan lokaci da dama mutane ba su so Yar'adua ya samu mulki ba, kuma a wannan lokaci kusan abin da ya kawo Yar'adua kan wani mulki maguɗi ne. Daga ƙarshe dai bawan Allah ne shekara 2 kuma ya dawo da Najeriya cikin hayyacinta, amma babu wanda yake yaba masa ko ma ya masa fatan alkhairi. Daga ƙarshe Allah ya karɓi ransa, Jonathan ya karɓi mulki. Bayan Jonathan ya karɓi mulki, abubuwa suka ɗan fara ta'azzara. Da dama mutane sun tsine wa Jonathan sakamakon rashin tsaro da ya ta'azzara a lokacin mulkinsa, wanda shine ya zama sababiyan kifewar gwamnatinsa a wannan lokaci. Aka zo guguwar Buhari ta zo ta kaɓe mulkin Jonathan. A lokacin kuma mutane da dama sun yi murna, sun ji daɗi da kuma yin fati tare da walimomi saboda Jonathan ya faɗi zaɓe. Da dama mutane a lokacin ba su san menene zai biyo baya ba. Buhari ya karɓi mulki da sunan zai yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga ƙarshe dai al'amura dai suka ƙara rancaɓewa a hannun Buhari. Mutane suna so su ce gwamma Jonathan, amma suna jin kunya. Sakamakon dai Buharin ya ce gyara za a yi, kuma idan za a gyara kowa sai ya sha wuya. Ga abin da gyaran ya kai mutane zuwa ga matakin da suka samu kansu a yau. A inda mutane suka fara mamaki, suka fara fatan cewa suna buƙata a mai da su baya. Ci gaban da ake so a kawo musu sun fasa. Haka dai mutane suka sake rufe ido. Bayan Buhari ya shuɗe, aka sake zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Aka ruɗe su da Muslim Muslim ticket. Wannan dai Muslim ticket ɗin dai mu ne muka dinga ƙara rura wutansa da sunan za mu baƙanta wa Kiristocin Najeriya rai. Ashe dai mu ne za mu shiga baƙin ciki. Sakamakon yadda su ɗin sun faɗa cewa ba wakiltan addini za su yi ba, sun zo su wakilci Najeriya ne. Hasali ma dai wanda suka fi shana a wannan gwamnatin su ne Kiristoci, shi yasa suka ja bakinsu suka shiru. Zaɓen da muka yi, mun dai zaɓo musu shugabannin da za su taimaki addinin su ne, su kuma taimake su, mu kuma su samu a halin ha'ula'i. Wannan yasa dai mutanen da dama suka fusata, suka gane cewa dai an yaudare su, an cuce su, ko kuma mu ce dai sun yaudare kansu. Wannan lamari ne da ya sa Professor Mansur Isa Yelwa ya ja hankalin mutane a cikin karatunsa kan cewa mu yi taka tsantsan, kuma mu san me ya kamata mu yi. Zaɓe na nan zuwa nan gaba. Don haka mai hankali shi ke gane ɗingushin kwaɗo. Don haka Allah ya ba mu sa'a game da ci gaban ƙasarmu da al'ummarmu.